Ya sarkin jikin? An tafi masa ne. Ina na. Baiwar Allah, me yasa ne kike kuka? Ni fa abin da yasa yake sa ki kuka nake tambayar ki. Ya buga ta ce kukan da jini ya ƙaranci a jikinta. An ce in ba a yi mata jini ba komai zai iya faruwa. Wannan ke ce mahaifiyar Zara Kabir? Ya an samu wani bawan Allah ya ba shi jini. Ta haihu lafiya. Wannan wani bawan Allah ne mai ya
Yahudu, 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 Yahudu.
Ina taya ki murna. Allah raya abin da kika haifa.
Don Allah
Rufen baki! Na da iya gane cewa ke zuciyarki tana da rauni. Ba za ta iya riƙe amana ba.
ka faɗa ka ina zuciya ta adala ce wacce ta alƙawarin ɗaukar dakon soyayyarka na iya tsawon ran duniya.
Da kuma ta ɗauki dakon sai ta kasa jure nauyinsa ba, ta yi watsi da shi a inda bai dace ba.
Yanzu zuciya ta ɗauke take da dakon sonka.
Ƙarya kike munafuka. Bayan kin bari, kin ba da kai boriya.
Yana da kyau ka tsaya ka fahimce ni ina.
Wani irin fahimta kike so na miki? Bayan kin zo kin samun shakku akan amintar da na miki a rayuwa. Ko za ki iya tuna kiran mu na ƙarshe? Wani alƙawari kika yi min?
Sanadinki ne, sanadinki ne.
Hawayen da ke zuba a idonka wani sansanin azaba ne da ke ci gaba da ƙona zuciyata.
Zafi da ƙunar da nake ji a cikin zuciyata tamkar a kama dabba ne da rai a feɗe fatan da ke jikinsa. Haka nake ji a cikin raina Zara. Tambaye ki. Umma, ta san illan da ke cikin raba zuciya biyu kuwa? Ta san illa, ta san azaban da ke cikin raba zuciya biyu kuwa? Zuciyar da suka shaƙu da junansu, zuciyar da suke ƙaunar junansu, ta san illan da ke ciki.
Ni da kai ba za mu taɓa rabuwa ba. Ko na tafi sai na dawo. Ba za ta yi ƙoƙari yi farin cikin musasari ba.
Haba dan Allah. Haba. Wai laifin mene wata? Laifin mene wa Umma? Da take ƙoƙarin raba ni da farin ciki na. Wani laifi na aikata mata da take so yanke duk wancan sanin farin ciki da jin daɗi a rayuwa. Me ne mata? Me ne mata Zara? Me ne yi? Me ne yi?
Ka kwantar da hankalinka. Ba za ka taɓa rabuwa da farin cikinka ba. Matuƙar ina raye.
Ta wace hanyar hankali na zai kwanta? Bayan na riga na bari na zama lusari, na zama shashasha, na zama lusarin namiji. Wani banza ya farmaki masoyiyata, yana ƙoƙarin raba ni da ita. Ina kallon sa, ban da ikon dakatar da shi.
Kai ba lusari ba ne. Shi ne lusari da ya kasa fahimtar cewa ƙarin kunama zai ɗauka ya kai gidansa a matsayin abokiyar zama. Wallahi na yi maka alƙawari. Zan azabtar da shi wanda sai ya ji a ransa rabuwa da ni shine fa'ida. Sannan na yi maka alƙawari zan tsare maka kaina Babu wani abu zai shiga tsakanina da shi. Zan dawo gare ka a matsayin budurwa. Duk wuya, duk rintsi, ba zan taɓa bari na bashi kaina ba.
Zara, wannan alƙawarin da kika ɗauka, kina da yaƙini za ki iya cikawa?
Na yi ma alƙawari kuma zan cika. Ka yi zaman jira na.
Sanadinki ne.
Wannan alƙawarin da kika yi shi yasa na bari kika zauna a cikin gidansa ba tare da na ɗauki matakin hana ku zaman lafiya ba. Saboda ina da yaƙini da tabbaci akan ki cewa za ki iya cika min alƙawari. Ban taɓa tunani daidai da rana ɗaya da akwai wata ni'ima da daular duniya da a sai imanin ki da shi, ki manta da alƙawarin da kika yi ki ci amanata.
Na yi ƙoƙari na ga na cika maka alƙawarin da na ɗauka maka. Amma yaƙin ya fi ƙarfin na, Imam.
Ai dama dole, dama dole ya fi ƙarfin ki saboda kin sa son zuciya a cikin ranki.
Kar ka zargi na akan haka, Imam. Na riga na bawa Alhaji kaina ne. Don na kuɓuta daga tsinuwar iyaye da kuma azabar Ubangiji.
Idan har kin kuɓuta ko kuma kin tsira daga tsinuwar iyaye, ai bai isa ki kuɓuta ko kuma ki ƙwaci kanki daga tsinuwar mala'iku.
Ba fahimci me nake nufi ba.
Allah da mala'ikunsa suna tsine wa duk mutumin da yake alƙawari baya cikawa. Maƙaryaciya mai fuska biyu. Ta yaya kike tunanin cewa za ki kuɓuta daga azabar Ubangiji bayan mayaudariya ce ki?
Na shiga uku, Imam. Da wani yare kake son yi maka bayani cewa ban yaudare ka ba?
Zara, babu wani yare da zaki iya yawan na fahimce ki. A kanki na tafi gidan yari, na sha azaba, hukuma iri-iri, ba wanda ban fuskanta ba. Duk da azabar da ake min, hankali na a kwance yake. Ina tunanin cewa masoyiya na cikin kwanciyar hankali kuma ta riƙe min alƙawari zan dawo gare ta. Sannan kuma duk azaban da na sha a baya zai zama alkhairi. Ashe ba haka ba ne. Ina can ina fuskantar azaba akan ki, Zara. Ki kuma kin zo kin ba da kai ga maƙiyina. Ta yaya zan fahimce ki?
Na san ban isa na kawo kaina daga zargin da kake yi min ba. Amma abu guda ɗaya zan gaya maka. Idan ka fahimta ka yi min uzuri. Idan kuma ka kasa fahimta ta, to.
Sanadinki ne. Sanadinki ne.
Dole ne kuka, Imam. Don wannan ba shi ba ne mafarki na. Daren da ya kamata ne alfahari da shi ya zo min a ɗakin maƙiyina. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba da na san cewa zan dawo gare ka. To amma zaman da na yi cikin gidan nan ba tare da kai ba, shi ma wani bala'i ne da ke iya hana zuciya sukuni.
Komai na sanadi Allah ke
Ka yi alƙawari za ka dinga kasancewa da ni a duk lokacin da na buƙaci haka.
Wane ne
Shikenan, na daina kuka.
rai shi ne madadi. Fansar sosai soyayya ko ba haka ba.
Na share hawayen.
Zafin so haka ne korai.
Ka faɗa abin da ke tafe da kai. Tun haka zan lokaci kake da shi a cikin ɗakin nan. Idona ba zai iya ɗaukar tsawon lokaci Ina kallon wannan mummunar fuskar taka ba.
Ni kuma kin ga daga yanzu har zuwa gaban abada duk waɗansu lokuta na masu muhimmanci naki ne, kuma zan iya ɓata su a gurin ganin kyakkyawan fuskar taki.
Wai kai me kake zato a gare ni?
Idan kika natsu kuma kika yi haƙuri, to za ki ci riban zama da ni. Zan wadata ki da dukkanin waɗansu abubuwa na more rayuwa matsawar muna tare a gidan nan.
Ba na tunanin akwai wani abu da za ka yi ya sa ni farin ciki a rayuwa. Kuma bari ka jin gaya maka, ba zaman lafiya ka aure ba.
Haba Zara, wannan daren dare ne mai matuƙar muhimmanci a gare mu, saboda haka kar mu ɓata shi wajen yin waɗansu zantuttuka na banza da wofi wanda ba su dace ba.
Dakata, ka manta, na gaya maka ƙanƙanin lokaci kake da shi a cikin ɗakin nan kuma ka cinye shi. Don haka kar ka zauna min a bakin gado.
Haba amarya, kamata yake sassauta zuciyarki saboda kada ki
Kai tsohon na gado, kar ka sake rana da suna amarya. Kuma bari ka faɗa maka gaskiya. Ko takarda suke fito da ni daga cikin gidan nan, ko kuma na yi sanadiyyar da za a fitar da gawarka a cikin makara. Na rantse da girman Allah, idan ka ci gaba da zama da ni a cikin gidan nan, to zan kashe ka. Kuma na tanadi hanyoyi da yawa waɗanda zan kashe ka cikin sauƙi.
Komai na sanadi Allah ke wa'adi, an damƙe zuhudi ƙauna ta fi kuɗi. Wane ne sanadi? Rai shi ne madadi, fansar sosai soyayya ko ba me ka nufa sai samun mafita.
Musa sarewanka kaɗai wani saƙo ne mai tausasa zuciya, muryanka kuma wani sinadari ne mai daɗi da ke sa na manta duk wani ƙunci ko baƙin ciki. Masoyina, gani nan zuwa gare ka.
Sanadinki ne.
Haba Zara, wajen Allah me yasa zuciyarki ba ta da sassauci? Me yasa zuciyarki babu adalci ne a cikinta? A ce ki ɗauki takarduna, muhimman takardu, ki saka su a wuta ki ƙone.
Eh, na ƙona. Wata rana ba ma iya takardu zan ƙona ba, kai zan ƙona wallahi.
Amma ko baki da imani, zuciyarki babu tausayi ko kaɗan a cikinta.
Ka faɗi gaskiya, ba ni da imani, kuma ka san sharrin zuciyar da babu imani a cikinta. Tana iya aiwatar da komai akan maƙiyinta. Don haka idan kana so ka tsira daga mummunar ƙaddarar da ke binka, to ka bani takardar saki na.
Kin ga, wallahi duk irin abin da zaki yi min ba zan taɓa sakin ki ba, domin ko zuciyata tana ƙaunar ki.
To kuwa baƙin ciki da rashin kwanciyar hankali yanzu ka fara ganin shi.
Ya kike yin ƙoƙarin aikata abin da Allah zai yi fushi da ki?
Mara zuciya kawai, ka ƙara shiga sabgata, idan kuma ka ci gaba da shiga lamarin, wata rana sai na illata.
Zara! Mari!
Ashe ba ki da mutunci? Zaɓin da na miki shi ne ya zama abin tozartawa a gurinki? Saboda ba ki da mutunci, ki masa laifi. Sannan kuma ki zo ki mare shi domin ba ki da mutunci.
Kuma ki duba halin da nake ciki, ki mun uzuri. Yawan zuciyata ta kasa amincewa da shi a matsayin mijinta. Kullum baƙin shi kawai nake gani.
Amma Zara ba ki da kunya. Ni za ki kalli tsabagen idanuwa na ki ce zaɓin da na miki ba ki a ƙaunarsa.
Ya haƙuri Umma. Ba na nufin rashin kunya ba ne. Na faɗa miki ne saboda ke ce mahaifiya. Ki da tufkar hanci kafin a fara zargin cewa ‘yarki ta kashe mijinta.
To shi kenan, ki kashe shi. Ai kuma ba za ta baki ba, tunda ke mahaukaciya ce. Zara, ki sani Idan har matuƙar na isa da ke, ki maza ki je ki durƙusa ki ba shi haƙuri. Idan kuma har kika ki, ki sani za ki faɗa cikin fushi na. Kuma kin san ina fushin iyaye a jikin ƴaƴayensu ba ya da kyau.
Sanadinki ne, sanadinki ne, sanadinki ne.
Ya shigo daga gidan nan.
Zuciyata ba za ta yi min ƙarya ba. Ita ta san da cewa kina cikin wani hali. Gashi kuma na ga zahiri. Me ya faru? Me ya sanadiyan zubar wannan hawayen a fuskarki?
Babu komai, na ban san ganin yin zuba su. Kawai ganin ne suna zuba.
Ba ki taɓa yi min ƙarya ba. Ba na so wannan karin ya zama na farko. Ki faɗa min me yasa ki kuka?
Babu abin da zan ɓoye maka a rayuwata. Ka yarda da ni.
Idan har kina son in yarda ki, ki faɗa min me yasa sanadiyan zubar wannan hawayen?
Karata ya kai gurin Umma. Ta zo gidan nan da wannan duka.
Duka? Yana ina?
Na za ka je?
Hukunci. Hukunci zan je neman daidai da abin da ya aikata.
Na shiga uku.
Wato, saboda baka da mutunci, baka da imani, baka da tausayi, ka sa tana zubar da hawaye. Shine kai ka zo ka kwanta, kana bacci cikin jin daɗi.
Yahudu!
Waye baka izinin shigowa cikin gidana har cikin ɗakin bacci na?
Idan raina ya ɓaci, ba na iya sarrafa zuciyata, kuma ba na neman izini ko doka idan ina so in zartar da hukunci.
Lalle jahili ne kai, kuma wannan ya tabbatar mun da cewa baka san doka ba. Kuma sai na saka ka da na sanin yadda aka yi ka shigo gidana ba tare da izini ba.
Tabbas, ka faɗi gaskiya. Ni jahili ne, kuma yanzu zan kwatanta ma aikin da ƙwaƙwalwar jahili take yi.
Yahudu!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ma!
Taimako! Taimako jama'a! Wai wallah. Taimako!
Ya ishe ka haka. Tashi ka fita ka bar gidan nan. Ka fita ka bar gidan nan. Ka fita, ba na son ganin ka.
Sanadinki ne, sanadinki ne, sanadinki ne. Yahudu.
Ai ka ƙyale shi kawai. Tijara ce kawai take jinsa, take cinsa. Yanzu magana tana gurin hukuma. Ina mai tabbatar maka da cewa yanzu haka magana tana gurin hukuma. Kuma na tabbatar maka da cewa babu makawa sai ya je gidan koyon hali. Ƙwarai kuwa. Alhajin Allah.
Shikenan, babu matsala. Na gode. To sai mun yi magana.
Alhaji.
Na'am.
Ina so za mu magana da kai akan Imam.
To ina jinki.
Ina so ka janye ƙaran da ka kai. Dan ba na so a kai shi gidan yari.
Wannan ba abu ba ne mai yiwuwa, domin ba ni da iko akan hakan yanzu.
Kana da ikon mana, tunda kai yi wa laifi, kuma kai ka je ka kai ƙara.
Haka ne, amma yanzu matsalar ta koma tsakanin shi da kuma hukumar 'yan sanda.
Ban gane inda zancen ka ya dusa ba.
Mummunan zuciyarsa ta sa dole sai ya je gidan yari.
Me kake gidansa? Tambayar ka nake, me kake gidansa?
Ɓacin rai.
Ɓacin rai.
Sanadinki ne, sanadinki ne.
Wani irin ɓacin rai kenan? Na ce wani irin ɓacin rai kenan?
Haba yallaɓai. Ɓacin rai nawa ne? A ce ɓacin rai, ɓacin rai. Ko baka jin Hausa ne? Da yaren Hausa nake ma magana, ya kamata ka gane.
Kai! Ka shiga hankalinka. Kai! Ka iya bakinka. A gaban SP Rogan kake. Kuma a ofis ɗinsa inda kuma nake da iko. Ka iya bakinka na gaya maka.
Yahudu sanadinki ne.
Ina jin ka yanzu, biya min. Me kake gidansa?
Sanadinki ne.
Wajen masoyiya ta na shi.
Gurin masoyiyarka? To me ya kai masoyiyarka gidansa?
Shi ne.
Yahudu, Yahudu, Yahudu,
Shi ya ɗauke ta, ya je ajiye ta a gidansa sai ya san zuciya irin tasa.
Yahudu. Sanadinki ne, sanadinki ne, sanadinki ne. Sanadinki ne, sanadinki ne, sanadinki ne. Sanadinki ne, sanadinki ne, sanadinki ne.